Wannan gida ya yi
Ba laifi, ba laifi. Yanzu misali kaga za a iya ƙara wani, za a ƙara ɗaki da Ni ƙwarai da gaske.
Sosai ma kuwa.
To malam ya.
Kana ji ko? Abin da ya sanya kaga zan sayar da gidan nan.
Na'am.
Matsala ce ta same ni. Yarinyar da zan aura, jiyan nan aka kama mahaifinta, 'yan kidnapping suka kama shi. An je an tafi da shi, ana buga waya da ƙyar ma suka ga dama suka yi magana. Sun ce sai an ba su miliyan 10, in ba a ba su miliyan 10 ba zuwa gobe kashe shi za su yi. Baby ta same ni tana ta magana, hankalinta ya tashi, ni ma hankalina ya tashi. Jiya kwana na yana kuka, malam ka dubi idon ka gani. Ko yanzu aka samu hawaye.
Kada ka damu.
Kwana na yana kuka jiya.
Wai jira. Wai baban matarka ta gida uwar 'ya'yanka koko budurwarka wadda ke waje wadda zaka aura?
Amarya ta wadda zan aura, in ma ta gida ce ai da sauƙi ita ta zo. Amarya ta wadda zan aura, wadda in ba a sako mahaifinta ba ba biki, kuma na gaya ma kawaye na gaya ma abokaina, abokai da dangi na gayyato su kan bikin nan. Yau saura kwana 6.
Haba yaya, saboda ni za ka sai da gidan nan? Idan fa ka sai da gidan nan, wannan fa budurwar taka za ta kai ka ta baro ka.
In ka auna maganar yarinyar nan da ta hau suna kamanceceniya. Ya kamata ka ɗauki shawarar wannan yarinyar.
Shin ai za ka dai sai gida ko?
Zan sai gida.
Baka san wane ne ni ba?
Waye kai?
Bawan mata.
Wai dama kai ne bawan mata?
Ni ne bawan mata.
A'a,
Ai ni in dai akan mace ne, ko da duk abin da na mallaka a duniya zai kare, babu komai. Kai bari ka ji, ko mutuwa ne an ɗauko ni a mankara, an tafi za a kai ni makabarta. In an ga mace cikin damuwa, a tsaya da ni, a ciro ni, a cire likafanin jikina, a je a sayar a biya musu buƙatar su mata. Ni a kai na rufe ni tsirara.
Yanzu nawa ka sai mu da gida?
Ni za ku ba da.
Yawwa. Mun sai gidan nan naira miliyan 5.
Miliyan 5?
Ai mun yi
Miliyan 5? Ba san gida za ku yi ba.
Eh?
Haka nan Umar ya turo min kuwa ba su san gida ba ne.
Gashi mun sai.
Yo ya gidan da aka saya miliyan 11, ka duba gida ka gani, dubi wancan ɓangaren, ka dubi wannan ɓangaren, ka dubi tsakiya. Ka shiga ka ga fara ka ga komi, ka ce miliyan 5.
Gidan nan ba bakin titi yake ba fa.
Ko ba bakin titi yake ba, ai, Kai baka san nan unguwar GRA ba ce?
Nan baya gona ce.
GRA.
To abin da za a yi, zo kai.
To yaya, tun da ka ki sauraron magana ta, ka je ka sai da gidan. Ni bari in je.
Yawwa. Ba mata.
Na?
Ba mata kake ko ba hajiya?
Bawan mata, bawan mata.
Miliyan 6 muka sai gida.
Miliyan na?
Miliyan 6 muka sai gida. Kawai.
Miliyan 6.
Eh, kawai miliyan 6 muka sai.
Ka je halakkiran albarka.
Ina za shi?
Hello baby. Ga muna ta bakin ƙoƙari. Kika ce mene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za su kashe baban? Gobe? To kwantar da hankalinki, kafin goben yanzu in an jima da daraga masu sayan gidan nan muna ta ciniki. Zan zo in kawo miki wannan kuɗin. Za a zo a je a ba su kuɗin. To shi kenan, sai na zo. Ku ba da kuɗi.
To, ka sai da.
Ku ba da kuɗi, Ku ba da kuɗi.
Mu je mota a bashi. Mu je mota a bashi.
Ki haƙuri. Ai baby, alhamdulillah. Ina cikin farin ciki, farin ciki mai yawa. Baba yanzu Allah ya fiddo shi daga hannun waɗannan masifatattun azzaluman mutanen.
Gaskiya ne. Ai na ji daɗi sosai wallahi, na gode.
Alhamdulillah. Na'am.
Ka san shi ya sanya wannan abin ya sa nake bala'in son ka wallahi.
Na'am.
Shi ya sanya ka ga a ko'ina ina faɗa ina cewa bawan mata nawa ne ni kaɗai. Ba wata ba wani, kaɗai nake da kai.
Allah sarki, shi ya sanya idan muna fira ni da ke, ai ba ni son ma ko da ƙarar mashin ta zo ta wuce, saboda daɗin kalmar bakin ki, kada wani ma ki faɗi ma wani abun da ni ban ji shi ba. Na gode da wannan ingantaccen yaban da na samu daga wajen ki, masoyiyata.
Gaskiya ne. Wai yanzu na ga bikin masura kwana 3 fa.
Na'am.
Don Allah da me da me, ban ga da baka faɗa wanda me da me ka shirya mana ba.
Bawan mata ango. Kwantar da hankalin ki baby. Ai in dai bayanin biki ne ai. Dukkan shagalin da za a yi na bikin nan mun riga mun gama tsara.
Kai,
Ke ba ma biki ba, har soyayyen ma da zami ta zaman auren mun shirya. Ke san irin abin da tura ke yi, in goye ki a bayana in dinga sukuwa da ke kamar doki tun daga falo na cikin gida zan taho, muna sukuwa muna sukuwa ni da ke tun daga falo na cikin gida muna sukuwa har ban
Kana sukuwa, ina sukuwa.
Baba.
Bawan mata kake ko wane ne?
Baba, na sai ba za ka manta da sunan ba mu
A ina yawwa.
Dama na yi mata magana. Da na zo na ce yau zuwa na yi in maka murna ta Allah ya fiddo ka, ko Allah ya taimaka ya fiddo ka, mu ma mun iya ƙoƙarin mu daga hannun waɗannan matsiyatan. Sai ta ce mana ai ba ka ciki, ka fito ka shiga gari ka je ka dawo.
Cewa za ka yi Allah ya taimake mu na hito. Saboda ai inda ba fito ba, wa zai baka iya?
Eh haka, ai dama baba salo na kina yi.
Yau saura kwana nawa bikin naku?
Biki baba saura kwana 3 yau.
Kana lissafi dai ko?
Saura kwana 3, gobe, jibi, gata ni ango ne.
Kin tuna mashi, kin gaya mashi abin da nace? Ah, yanzu ina aka kwana?
Magana tana nan baba. Duk da dai ka san
Ba zan ƙara kwana ko ɗaya ba. Ba zan ƙara ma kwana ko ɗaya ba.
Saurara baba ka ji. Ai magana tana nan baba. Ai ba magana daga biki, yanzu haka ma baki sun fara zuwa. Duk da dai ka san motar nan, ka ga yau ai akan a na zo ko? Motar nan tawa da nake hawa. Ai ita ce na siyar da ita da gidan nan da ka wuto mu kwanakin nan can muna abin nan. Wannan gidan nawa.
Aisha
Ai shi ne da mota na hada na sayar aka kawo
Aisha Audu ma suka sayar motar ne?
Na?
Aisha Audu ma ita ka sayar motar?
A ba ita bace ba da ke Ai wannan kuɗin shine nake gaya maka, su ne aka kawo ma baby.
To.
Aka je aka mika mutane ai suka dawo da kai baba. Saboda za a ta hidiman nan.
Da motai da gidan?
Da mota baba da gidan. To ai ni ka san akan baby ba abin da ba zan iya ba.
Ka sayar?
Eh, dan a dawo da kai ba a ci gaba da hidima.
To yanzu ya kenan?
Yanzu mun yi magana da amini na Isa Bawa Doro. Ka san ko ranar ai tare ka gamu ko?
Eh.
To wannan akwai wani gidan makwabcin shi da muka yi magana da shi, zai ba mu haya, zan ba shi rabin kuɗi bayan biki da sati 3 cikin gudunmuwar da zan samu ta biki. Sai mu je mu haɗa mu sallame shi insha Allah.
Kai.
Na?
Kana nufin wannan kare mata kallo, kare mata kallo, kare mata kallo. Yanzu kai bawan mata, wannan zun kuɗe ɗaya budurwa. Wannan zalla ya zan ɗauka amma kai ta gidan aro?
Nan baba.
Wannan zan ba kai ta gidan aro? Wannan?
Ba aro bane ba, ai haya ce, ma'ana zan ba su rabin kuɗin yanzu.
To saurara in baka kashin bayani. Wannan ɗiyar baka isa ka kai ta gidan aro ban ta gidan haya. Kana jina? Ka nemi gida, dole a nemi gida ko mai hawa biyu ko mai hawa uku bene. Ka ji ko? A saka ta.
Baba, na ga kuɗin nan.
Idan ba a samu ba a talauta ko kamar wancan ne wanda aka rabu da shi a maida.
Baba, gani ne kuɗin nan hawa da aka sayar da motar nan da gidan.
Ya?
Ko naira ɗaya ban kai cikin gidanmu ba, ita na kawo ma baby dama dan aje a dawo da kai, na ga wuri yana ƙuriya, baki sun fara zuwa, a ci gaba da hidimar biki.
To kuma su kenan? Dama su kenan da gidan da mota su kenan?
To baba, baba ka san yanayin da ƙasa take ciki, ina laifi ma yanzu aka samu wannan ga mutum.
Ba ko sai Kai.
Baba? Baby ba mata fa. Baba?
Kai da wannan.
Baba, na ga ka ce ta shiga gida.
Eh, kai.
Ko za ta fito mana da abinci ne?
Kai.
Na?
Ka je ka jalauta ka sai mata gida mai hawa biyu ko mai hawa uku.
Baba, ai gidan shi ne wannan gidan dai. Ai na siyar ne ko dan a dawo da kai a cigaba da hidima. In Allah warware man gaba sai in siya.
To ka je sai ka warware sai ka dawo.
Eh?
In ka warware sai ka dawo sai a baka iya.
Baba, kwana 3 fa bikin nan ya rage yanzu. Baba! Baba! Baby!
Kai.
Baba, na ga
Kana barin kuma gidan nan koko dai sai na ci ma mutunci.
Na ga mata ta ce saura kwana 3 biki.
Kan uwarka ce wa baka ita? Kan uwarka ce?
Na ba da sadaki.
Na ce kan uwarka ce?
Na ba da sadaki.
In ka ba da sadaki an daura ne?
Baba, in aka yi ma haka, baba.
Kai, ka je ka gina mata gida bene hawa biyu ko hawa uku ko kuma a samu a jalauta a mai da gidan kamar wacce wanda aka rasa. In ana son baby kenan, in kuma ba a so ka tsaya ka ci gaba da bauta bawan mata.
Baba.
Wallahi in baka gidan zan ce.
Baba, na je baby.
Kan uwarka ce nace, kan uwarka ce.
Baby na farin ciki na, fito shiga gidan da zan sai. A kai? Ka kuma me ka wannan ƙofar gidana bayan ka sayan man da gida? Me faru ne?
Dama ka santa ne?
Ya na santa, matata ce, jibi za a ɗaura mana aure da ita, wannan gidan da zan sanya ta ne na kawo ta nuna mata. Ba mata dawo, ya kake matsewa matata? Matata ce, jibi za a ɗaura mana aure da ita, kana ta matse mata.
Wannan ita ce wanda nake faɗa maka fa, wadda na je na sayar da gidan nan da aka kidnapping din mahaifinta, na ba da kuɗi na sayar da mota ta dan a fiddo shi a ɗaura mu aure ta sati. Ita ce mata nake gaya maka wadda zan aura, wadda zan kawo nan gidan.
Ita ce? To ni kuma jiya jiya da daddare mahaifinta ya kirawo ni ya bani ita saboda ina da abin hannuna, Ina da motoci na, ina da gidaje, kai karewa da karas jiya jiya sai da na bashi naira miliyan 2. Yi ta murna. Yanzu jibi za a ɗaura min aure da ita. Ba mata ka daina matsayin mata ta nace. Wai ya kake mana haka ne ne?
Baby.
Dan matsunin ba.
Abin da zaki ma kenan?
Dama kai nake so ne, ni mai hannu da shuni nake so kuma na samu, shine zaɓi na. In shiga gida mai kyau, in sa sutura mai kyau, in ci mai kyau, in sha mai kyau, in hau mota mai AC. Ni shi nake so kuma shi na zaɓa, kaga zaɓi na.
Abin da zaki ma kenan?
Dole ne baby, faɗa mashi. Kin ga, ki kwantar da hankali. Ana ɗaura auren nan zan ɗauke ki mu tafi Saudiya mu sauke farali. Daga nan mu shiga Dubai, mu shiga Paris, mu shiga Ingila, mu huta ke har Istanbul za mu je, sana mu dawo gida.